A yau bayaninmu zai kasance bisa ga abubuwan da ya kamata a ce an tarbi yara da su, kuma daga lokacin da ya kamata a ce yaro ya fara cin abinci, wanda ina nufin yaro ƙarami ko kuma yarinya ƙarama, da kuma irin abincin da zai iya taimakonta ko kuma ya taimaki yaron. Da yawa iyaye mata sukan samu matsalar nono wanda yaro ya ta cururruka da dama ba a gane ba, sai a yi tunanin cewa cutar a yaron take. Mafi yawa yaro yana cin abinci ne tun daga cikin ciki, yana amfani da jinin mahaifiyarsa. Hakanan idan ya fito yana amfani ne da nonon mahaifiyarsa. So wannan abubuwa su ne waɗanda kusan duk wani cuta takan ta'allaka ne daga ɓangaren ita uwa mahaifiya. Mafi yawa cutar yaro, ko a ce yaro cikin sana kumbura, ko kuma yaro nono bai ishe shi ba, to wasu akwai rashin kulawa, wasu kuma akwai rashin tsaftace shatta da shi ba da nonon. Wasu sukan ɗauki duk mintoci sai su ɗauki nonon su dungula ma yaro, ba su lura da yanayin buƙatuwar shi kansa yaron. So wannan shine za mu yi bayani ga wani irin abinci ne wanda zai taimaki uwa wadda ba ta da nono a lokacin da za ta yi kulawa da ɗanta. Farko, ita uwar kanta akwai abin da ya kamata ta yi amfani da shi. Idan har mace ba ta da nono kuma ta sha haihuwa nononta yana ɗokewa, to idan wata cikinta ya kai wata 9, ana buƙatar ta yi kunu na gero, amma ya kasance an samu garin sabara an niƙa tare da geron, tana kunu tana sha. Idan kuma ta haihu, tana haihuwa, to sai a sake samun shi gero, a samu kuma garin sabara a niƙa, amma za a dingi kunu ne na kanwa ga ita uwar tana sha, domin ya taimaka mata da nono mai kyau. To yaro idan ya kai wata 4 zuwa wata 6, to yana iya karɓar abinci, amma da wani irin kalar abinci ne za a tinkari shi yaron? Farko ana buƙatar a samu dankali wanda yake ana ce masa dankali na Hausa, a samu mai kyau, domin kala-kala ne, akwai ja, akwai fari, akwai kuma yalo. To in son samu ne a yi amfani da ja, shi wannan jan za a dafa shi cikin ruwa, sannan bayan an dafa shi a ciro shi tare da karas. Yana da kyau a dafa shi a cikin tare da karas. Idan aka dafa su, to za a hito da su a yanka su ƙanana-ƙanana, sai a yi blending nashi. Idan aka yi blending nashi, abinda ake buƙata ga shi yaron, za a ɗan dingi bashi cokali guda 2 farkon al'amari kenan idan ya kai wata 6 ko wata 4. To idan aka bashi aka tabbatar da ya shanye, to sai kuma a bari duk bayan awa 2 haka ko awa 3 sai a sake bashi, amma kada ya wuce cokali 2. Lokacin da ya kai wata 6 ana iya bashi ko da ya kai cokali uku uku ne, amma shi ma ana tsallakewa, sannan kuma bai hana ya sha nonon mahaifiyarsa. To sannan akwai abubuwan da za a gane a lokacin da yaro yake amfani da wannan haɗin, sai a lura da yanayin fata jikinsa daga farkon al'amarin da kuma har lokacin da aka kai cikin watan tsakiyar al'amarin. In son samu ne, kamar yadda muka ce, idan aka bashi watan cokali guda ɗaya ko guda 2 farkon al'amari, to bai hana a ci gaba da ciyar da shi kuma har zuwa ɗan wani lokaci, sai kuma a dakatar da ba da wannan haɗin, ma'ana bayan kwana 3 a sake dawowa a ci gaba da bashi. To daga nan ba mun ce a samu karas da dankali a niƙe, kuma bayan an dafa su sai a niƙa su ana bashi. To daga nan akwai wanda za a yi idan har aka lura da cewa in hatta da ya sha nonon mahaifiyarsa cikinsa yakan ɗan kumbura. Ana so a lokacin a samu tumatur, sannan a samu lemun zaƙi. Idan aka samu tumatur aka samu lemun zaƙi, to za a niƙa tare da ruwan lemun zaƙin da kuma tumatur. Shi ma za a dingi bashi cokali 1 zuwa cokali 2. Wannan shi zai sanya cikinsa ya zan bai kumbura ba. So wannan shi ne abin da za a taimake shi da shi. Sannan idan har yaron ya kai wata 6 zuwa wata 7, a lokacin akwai abin da za a iya mai wanda Zai samu kuzari sosai, shine za a samu waken suya, a samu kuma dawa. Idan aka same su, za a yi garinsu, sannan a yi mai kunu. Kunun nan a tabbatar da ya dahu sosai a lokacin da za a dingi bashi kunun yana sha. Ma'ana, za a niƙe su a yi garinsu, wanda garin ne za a ɗiba daidai kwatankwacin kamar yadda ake dama saralayin, abin nan saralayin ko kuma custard, duk wanda ya sauƙaƙa. To amma nasu ruwan zafi zai yi akan na dama shi wannan garin wanda aka haɗa dawa da kuma waken suya. So sai a ci gaba da ba yaron da ya shiga wata 7 har zuwa wata 8 har zuwa shekara 1. To za a ga jijiyoyinsa da fatarsa duka sun koma watan daidai, maimakon yadda zai tankwashe ko kuma fatar ta yankwashe. To yi mai hakan shi zai taimaka masa ya samu ƙashinsa ya yi ƙarfi. To daga nan idan har ana so watan jikin nasa ya ƙara ƙarfi sosai, to za a samu ƙwai. Idan aka samu ƙwai, za a samu ainihin man zaitun, sannan za a samu karas, a samu ko man zaitun. To abinda ake yi, sai a dafa shi karas. Idan an dafa karas, to za a samu man zaitun, sai a ɗan haɗa a niƙe tare da karas ɗin, sai kuma a ci gaba da ba shi yaron. Wannan shi kuma zai ƙarfafa masa dasashinsa, kuma har ya ba shi damar yin haƙori ba tare da an samu wahala ba. To sannan hanya kuma ta biyu wadda za ta hana shi samun matsala idan har ya kai lokacin da zai fitar da haƙori, to akan so a samu zuma. Idan an samu zuma, to ana so a samu ainihin lemun zaƙi a matse shi, sannan a niƙa tare da tumatur, a zuba zuma ciki, ana bashi yana sha cokali 2 har zuwa cokali 3. Za a samu shi karas can wancan da na faɗa na farko, a ɗan dafa shi, sannan a samu man zaitun a niƙa shi. Idan aka niƙa shi, za a ci gaba da ba yaro yana sha. To sannan wannan zai taimaka masa ga abin da ya shafi dasashinsa, kuma zai taimaka masa ga abin da ya shafi hatta da idanunsa. To sannan akan iya samun shi man binnan zuma, sannan a samu tumatur, a samu lemun zaƙi. Idan aka matse ruwan shi lemun zaƙi, sai a haɗa shi tare da tumatur, bayan an niƙa sai a zuba zuma, a cakuɗe shi, ana ba shi yaron, shi ma yana sha, kamar yadda muka ce cokali 2 zuwa 3. Wannan zai taimaka ma yaron bisa ga samun sauƙi ga ainihin matsalar da ta shafi dasashinsa da kuma haƙorinsa. To sannan akwai haɗin da ake yi wanda za a samu karas, sannan a samu lemun zaƙi. Idan aka dafa karas, to za a niƙe shi. Bayan an niƙa shi, sai a zuba ruwan lemun zaƙi a ciki, shi ma za a ci gaba da ba yaro. Wannan shi kuma zai taimaki hanjin yaro daga abin da ya shafi zawo koyaushe ko kuma kumburin ciki. Za a samu karas, bayan an ɗan dafa shi haka ya ɗebi kamar mintoci yana dahuwa, sannan a fito da shi a yanka shi ƙanana. Idan aka yanka shi ƙanana ƙanana, sai a haɗa tare da ruwan lemun zaƙi a niƙa, ana ba yaron, shi ma yana sha. To sannan akwai abin da ke ƙara ma shi kansa yaro kuzari lokacin da ake ganin bai da kuzari. Shi kuma akwai abin da ake nema wanda zai taimaka ma shi yaron, shi ne abin da ya shafi kabewa. Ita kabewa akan samo ta ne a dafa ta, bayan an kankare ta sai a dafa. Idan aka dafa, sai a yanka ta ƙanana ƙanana. Idan aka yanka ta ƙanana ƙanana, to sai a samu aful. Idan aka samu ƙwayar aful da kuma ita kabewa, to sai a niƙe ta. Idan aka niƙe ta, za a ci gaba da ba yaro yana sha. Ita kuma za ta taimake shi, ba yaro ba, hatta da dattijo wanda ya tsufa ƙwarai. Idan ana son a taimaka masa ga yanayin fatarsa da kuma yanayin ƙwaƙwalwarsa, to akan samu ita kabewa. Idan aka same ta, haɗa ta da aful. To in son samu ne, bayan an niƙa, sai a samu madara a zuba ciki. Dattijo ko kuma yaro Idan suna sha, so za a ga yanayin fata su ta bambanta, ma'ana ina nufin tsoho da kuma yaro ƙarami. So wannan zai taimaka sosai ga abin da ya shafi rayuwar shi yaron, kuma yin haka zai kubuto daga rayuwarsa. To sannan akwai abin da ake yi wanda za a taimaki yaro ta hanyar amfani da abin da ya shafi dankali wanda ake ce masa dankalin Turawa. Shi dankalin Turawa za a samu shi ma kashi uku ne. To jan shi ake so a samu. Idan aka samu jan, to ana buƙatar a wanke shi da kyau. Sannan bayan an wanke shi da kyau, a dafa. Idan aka dafa, sai a ciro shi, shi ma a niƙa shi, a ɗan sa zuma kaɗan, ana ba yaro, ya zamo shi ne abincinsa na safe, a can ya fara karyawa da shi, a ɗan sa ruwa kaɗan ko kuma a sa zuma wanda zai ci gaba da amfani yana karya. Wannan shi zai ba shi sha'awar wani abinci. Dalilin da yasa aka ce ya karya, don dankalin yana ƙara buɗe hanji kuma yana kawo mai sha'awa wajen cin abinci. To sannan akwai wanda ake yi wanda za a samu shinkafa a wanke ta, shinkafa mai kyau. Idan aka wanke shinkafar, to sai a zuba ruwan zafi a kan shinkafar ta ɗebi lokaci. Bayan ta ɗebi lokaci, an tabbatar da ta yi laushi, to sai a samu a niƙe ta, a yi blending nata tare da madara, ana ba yaro. Shi ma zai taimaki yaron ya kuma ba shi kuzari, ya kuma zan lokaci ɗaya ya tashi ba tare da nonon na mahaifiyar a ce ya rasa shi ba. To sannan akwai wanda in ya kai watan adadin watanni wanda ake buƙata, idan ya kai watanni, to akwai abin da zai yi wanda za a yi mai wanda kuma zai taimaka masa. Akwai wani abin da ake ce masa ƙwayar habbatul ƙarni'a, wadda ba mu cika samun ta ba, sai dai muna da tamu wadda ake amfani da ita. Shine ana iya samun jan wake. Idan aka samu jan wake, za a soya shi. In aka soya shi, to sai a niƙe shi. Idan aka niƙe shi, za a samu man zaitun. Idan aka samu man zaitun, za a ɗan samu ainihin man habbatu sauda, sai a ɗan ɗibi kaɗan, a yi kamar ana niƙa shi, ma'ana ana sossoya shi, ana jujjuyawa. Bayan an juya shi, to ana buƙatar ko dai a sa ɗanyen ƙwai tare da shi a kaɗa shi. Idan aka kaɗa, sai a nemi kamar za a sa cikin wani kwano, a sa shi hayaƙi, tururin hayaƙin za a sa wanda zai kasance idan aka sauke yaron za a dingi bashi yana sha. Wannan shan ba zai ɗebi tsawon lokaci ba. Ana yi ma yaron da ya bushe ne ga baki ɗaya, ƙasusuwansa suka bayyana. To aka samu shi wannan waken, aka samu man zaitun, aka samu ainihin kwai, shine wanda za a yi kamar za a dafa ma shi yaron, zai zamo yana amfani da shi. So duk yanda ya kai ga bushewa ko kuma tamuƙewa, to za a samu abin da ake buƙata na ƙasusuwan yaron su taso. To sannan akwai abin da ake yi ga waɗanda ba su da hali, ba su da ƙarfi. Akan samu wata dawa da ake ce mata ƙaura, ita kuma a cire dattinta. Ba an cire datti, to ana buƙatar a niƙa ta, amma wajen niƙan in za a yi, a ɗan samu masoro a niƙe tare da masoro. To a lokacin za a dingi dama ma yaro kunu ne, kunun kuma a yi shi da kauri, amma wajen niƙan sai an sake tankaɗe ta ya zamo ta yi laushi sosai ainun, amma tsakin shi kansa ba za a zubar da shi ba, shi kuma za a yi ma yaro kamar fate yana sha. Wancan shi kuma za a dama kunu ne wanda zai yi kauri, ya zamo yaron yana sha. So wannan shi zai taimaka ma yaro shi ma akan gyara mai jinin jikinsa. So wannan su ne waɗanda suke abincin da ake buƙata a yi ma yara ƙanana amfani da shi, ba don koyon ba, don su ma su taso a cikin yalwa da rayuwa mai kyau. To sannan akwai wanda ake yi na dabino. Shi na dabino akan samu dabino ne. Idan an samu dabino misali kamar ƙwaya guda uku, idan an samu ƙwaya guda uku mai kyau, to abin da ake yi, za a cire ƙwayar da ke cikin shi dabinon. Idan aka cire ƙwayar da ke cikin dabino, za a ɗan kara shi akan wuta. Idan aka kara ya samu kamar minti 10, to bayan an hito da shi sai a samu madara. Idan an samu madara, to za a niƙa, wata a yi kamar blending nashi tare da madarat kuma shi dabinon, bayan an jajjaga shi yanda zai kare laushinsa ya laushi ko bai yi luƙui-luƙui ba, wanda yaron zai iya sha. To wannan shi kuma ana ba yara 'yan shekara 4, 'yan wata 4 har zuwa wata 6. Wannan zai taimaka musu wajen sha'awar abinci, ma'ana maimakon in yaro bai cin abinci, to in aka yi mai wannan haɗi, to za a ga ya tashi da sha'awar abinci sosai. So wannan yakan taimaka ma yara sosai matuƙar an yi kamar yadda muka ce a aiwatar. To sannan akwai wanda ake haɗawa shi kuma da man zaitun da kuma tafarnuwa, wanda shi kuma akan dafa garinta. Bayan an ɗan dafa haka, ma'ana a haɗa ita tafarnuwar tare da man zaitun garinta. Bayan an riga an haɗa an jujjuya su, to sai a samu ainihin madara. Abin kamar babu daɗi, amma yakan taimaka ma yara. A samu madara ita ma sai a zuba bayan an sauke. To idan aka sauke shi ma za a taimaka ma yaron, ma'ana ana bashi kaɗan kaɗan. Zan sake maimaitawa: za a samu man zaitun, sannan a samu tafarnuwa garinta. Bayan an samu, to abin da ake yi, za a zuba garin a cikin man ana jujjuya shi. Bayan an jujjuya shi za a sauke. Idan aka sauke shi, za a samu madara a zuba, to sai a ci gaba da ba yaro. Wannan abin da yasa ba za ta daɗe ba, ma'ana ba za ta lallace ba, saboda yadda aka soya shi man zaitun. So wannan shi zai taimaki yaro kuma ya zamo ya sanya shi a cikin sha'awar abinci. To sannan kamar yadda muka ce, akwai abinci mafi sauƙi wanda shi ma yakan taimaki yara idan har nonon iyayensa bai da kyau. Idan har aka samu aka kirɓa, so zai ba yaro watan kuzari kuma zai ba shi jini. Akan samu ainihin ganyen dankali, sannan a samu ganyen ugu. Idan aka same su, za a ɗan dafa su, ba za su daɗe ba, sai a fito da su a kirɓa su a cikin turmi. Ba an kirɓa su, sannan kuma a sa ruwa a tace ruwan. Idan aka tace ruwan, to wannan ruwan za a ɗan sake kuma dafa shi, sannan sai a aje wannan ruwan. Ana samun madara ko da ta gari ce, ana damawa ana ba yaran suna sha. To wannan shi zai sanya cikinsu ba zai kumbura ba, sannan kuma za su samu ƙarin jini, sannan kuma rashin samun nono ga iyayensu ba zai sa su samu rauni ba ko kuma wata illa a tattare da jikinsu. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ke taimakon yara ƙanana bisa ga in suna ƙanana, da kuma yadda ya kamata a kula da su domin guje ma cututtukan da ba dole ba ne a gano cutar, domin yaro ƙarami bai iya buɗe baki balle fa irin cutar da ke damunsa. Amma bisa ga ƙarƙashin waɗannan bayanai da muka yi duka, za a samu lafiya ga yara, domin hatta da magungunan su da ake haɗawa duka yana ƙarƙashin waɗannan itacen da muka yi bayani. Da fatan Allah ka taimake mu, fatan Allah ka taimake mu.